Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Matar Sadiq, wanda marubuciya Sana S. Matazu ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ta kasance mai riƙo da addini ba mai sakaci da shi ba. Ta kasance mai gaskiya da riƙon amana a kodayaushe. Ta sanya Allah a ranta a duk al'amuranta na yau da kullum. Ta zama mai shigar mutunci, misali sanya hijabin da zai rufe mata jikinta yayin da ta fita zuwa unguwa. Ta kasance mai kimanta iyaye da 'yan uwan mijinta tamkar nata. Ta kasance mai yawan kwalliya da ado ga mijinta. Ta kasance ƙwararriya wajen iya girki, ta kasance mai godiya ga abin da mijinta zai kawo mata. Kada ta riƙa raina abin da mijinta zai kawo mata. Ta kasance mai gaggawar amsa kira yayin da mai gida ya kira ta zuwa shimfiɗarsa. Ta kasance mai kiyaye dukiyarsa da duk wasu kayayyaki da yake amfani da su. Ta kasance mai rufawa mijinta asiri ba mai watsa sirrinsa ba, domin a wata gaɓar mata da yawa na kuskure wajen bayyana ainihin zamantakewarsu, musamman ga ƙawayensu. Bayan amaren wannan zamani da suka ɗauki ba da labarin rayuwar aurensu tamkar wani fim, ana so mace ta kasance mai bawa miji haƙuri cikin lallami yayin da ta yi masa laifi. Ta kasance mai nuna farin ciki idan abin farin ciki ya same shi da nuna baƙin ciki idan abin baƙin ciki ya same shi. Kada ta yabi mijin wata alhalin tana tare da mijinta. Ta kasance mai kwantar wa mijinta hankali yayin da yake cikin damuwa. Mace ta kasance tana ƙoƙarin neman ilimi da aiki da shi, ta kasance mai nisantar abin da baya so, ta kuma riƙa kusantar abin da yake so. Ta kasance mai bin umarnin yi ko bari wajen nuna masa so da ƙauna a fili ba a ɓoye ba. Ta kasance mai tausayi ba mai jawo masa buƙatun da ba zai iya biya mata ba. Babu shakka da bincike na tsanaki ne ake samun mace mai siffofi na gari abin koyi, gaggawa da kwaɗayi kuwa a harkar neman aure babu abin da suke jawowa face da na sani. Ita kuwa da na sani aka ce ƙeya ce. Allah ya agaza mana. Da wannan zan dasa aya cikin ɗan ilimin da Ubangiji ya bani ikon ƙarar da mahallata wannan waje naku. Aishat Adam Sadiq inkiya Cucun Gaye. Gaba ɗaya wajen ya ɗauki kabbara, nan malaman makaranta suka yi jawabi tare da jinjinawa Safiya kan wasu halaye nata da suka yaba da shi kamar tsafta da nutsuwa da ƙoƙarin zuwa da wuri da kuma girmama malamai. Ta karɓi kyaututtuka da dama, daga nan taro ya watse suka nufi gida. Washe gari Juma'a dubban jama'a suka shaida ɗaurin auren Safiya Sulaiman da Barista Abubakar Sagir Mai Lafiya. Kan sadaki 10,000 lakadan ba ajalan ba. Ɗaurin auren da ya samu halartar manyan mutane daban-daban. Da yammaci aka ɗauki amarya bayan takaitacciyar nasiha da mahaifiyarta ta yi mata. Bisa rakiyar 'yan uwa da abokan arziki. Kai tsaye gidan Momi aka nufa da ita domin damƙa amanarta a hannun uwar mijinta kafin a sada ta da ainihin gidanta. Kai tsaye gidan su Sadiq aka nufa da Safiya, sai dai jikin 'yan kai amarya ya yi mugun sanyi tun daga yadda Momi ta karɓe su a gwasale. Gwiwa a sanyaye suka wuce Sani Mai Nage da ita, banda kuka babu abin da take. Kaf ƙorafin maƙotansa a kunnuwanta, wasu na faɗin iyayenta sun biye wa kwaɗayi sun kai ta gidan da za ta wulaƙanta. A ranta tana ayyana abin da abunta ya guda, ga shi ya afku. Kafin isar su gidan amarya jikinta ya yi sanyi, ya yi zafi rau, kanta yana matsanancin ciwo saboda kuka. Zuciyarta ta shiga waswasin yanayin rayuwar da za ta fuskanta daga gidan su Sadiq da 'yan uwansa. Wannan shi ne gidan aure na? Hakan Safiya take tambayar kanta, wanda ta rasa mai yi mata fashin baƙi a bisa wannan tambaya tata. Bata yi aune ba ta ji ana faɗin yi bismillah ki fito da ƙafar dama. Muryar Ramatu maƙociyarsu kenan cike da kulawa, jiki a sanyaye ta bi umarninta. Hannunta saƙale da na Sana suna masu zub da hawayen jimamin rabuwa. Haka aka ƙarasa da ita gidan, ko minti 30 'yan kai amarya ba su share ba aka soma watsewa. Ya rage daga Sana sai Tima da Anti Zara da Anti Halima.
Sai ɗiyar Anty Zara mai sunan Momi, wato Kundum, suna kiranta Mama. Ƙarfe 8 na dare su Anty suka tafi, aka bar ta ita da Tima da Sana. Sosai take kuka, tai suna lallashin ta har suka sare suka ƙyale ta, don kanta ta yi shiru. Suka ƙarasa gyara mata gidan, suka taimaka mata ta yi wanka ta gyara fuskarta. Ƙarfe 8:30 Dr. Sauban da Barista Nuruddin suka yi wa Sadiq rakiya. Bayan sun gaisa suka yi addu'o'i tare da nasiha suka yi musu sallama, Sauban ne ya mai da Sana. Yana lallashinta bisa kukan da take yi, tun tana kukan har kalamansa suka yi nasarar ladabtar da zuciyarta ta saduda. Nuruddin kuwa shi ya mai da Tima, tun a hanya zuciyoyinsu suka afka koma ɗaya, sai dai suna ƙoƙarin danne hakan. Bayan Sadiq ya raka su ya dawo, kai tsaye ya kulle musu ƙofofi. Ni ma na naɗe takarduna na ce asuba ta gari Sadiq. Washe gari tun asuba Sadiq ya taimaka wa Safiya zuwa banɗaki. Ta gyara jikinta, suna dawowa suka yi sallah ta kwanta, nan da nan bacci ya awon gaba da ita. Ɓangaren Sadiq bacci ne ya gaza ɗaukarsa saboda yadda ya samu kansa cikin tsantsar farin ciki na auren burin ransa. A fanni guda kuma wani al'amari yana mintsinin zuciyarsa dangane da yadda ya riski Safiya. Ga ta dai cikakkiyar budurwa, amma me ya hana bai ga jini ya zuba ba kamar yadda ya ji ana faɗa. Kansa ya kulle sosai ya dinga dubanta cike da tausayawa, yana kallon yadda numfashinta ke fita ɗaiɗai. Yana son tambayar Sauban amma kishin iyalansa na don kwafar da yunƙurinsa. Ƙarfe 8 na safiyar Asabar kiran wayar Anty Zara ya shigo wayarsa. Ya yi tsam ya bar ɗakin yana amsa wayar. Anty, an tashi lafiya? Lafiya lau angon Safiya. Buri ya cika, yau dai ta tabbata matar Sadiq. Murmushi ya tare da shafa sumarsa wadda ta kasance baƙa siɗik. Sai ɗaukar ido take, Anty kenan. In babu damuwa ki ɗan keɓe mana, za mu yi magana da ke. Ok, ina jin ka. Ƙanina ni kaɗai. Ina sashin autar Momi. Cikin jin nauyi ya mata bayanin abin da ke nasar masa da zuciya. Murmushi ta mai sauti cikin taushin murya ta ce, ina fatan baka nuna wa matarka sauyi ba. Ko ɗaya anty, bana zargin Safiya wallahi. Ko da hakan ne ma zan jure zama da ita, na san cewar ƙaddara ta ce a hakan. Ba ni da ikon guje mata. Da kyau ƙanina, tabbas ka san abin da kake yi. Kana ji na? Ina jin ki anty. Ita dai hymen wata fata ce mai ɗauke da jini a cikinta, kuma farjin duk wata mace fata ce da ba ta da wuyar fashewa bisa wasu sababai. Sannan ba hymen kaɗai ne a nan gurin ba, akwai fatu guda biyu. Su ne labia minora da kuma vestibule. Waɗannan su ne suke cikin wannan su ne suke a gurin, amma ainihin budurci na cikinta. Wannan zafi da ake ji yayin gudanar da mu'amalar auratayya a farko shi ke kawo hakan. A wannan gaɓar ina son in ja hankalinka Sadiq, mata nau'i-nau'i ne, kowacce da tsarin halittarta. Kuma ko a zahiri Ubangiji ya bambance mu. Wasu matan suna zubar da jini, wasu kuma akan samu akasin haka. Kaga kenan Safiyanka na sahun wannan mata. Mata da yawa na shiga matsala dalilin hakan a wajen mazajensu, musamman idan aka samu namiji mara fahimta. Akwai dalilai da dama da ke kawo fashewar wannan fata ba tare da an ankare ba. Kamar wane dalili anty? Sadiq, akwai tsallaka kwata ko rami babba ko kuma guje-guje da kuma hawa keke da sauran abubuwa wanda ba fanninka ba ne. Ina fatan ka fahimta. Na fahimta anty, na kuma gode sosai. Yauwa, ga direba nan na turo da abinci ya kawo muku. Ku dinga karyawa a kan lokaci, kar ka manta akwai walima a gidan Momi. Ka tabbatar kun halatta. Ok, godiya nake. Kai tsaye ɗakin Safiya ya nufa, ta tashi tana jingine da makarin gado. Da murmushi ya ƙarasa, kanta a ƙasa ta miƙa masa hannu suka yi musabaha, cikin jin daɗi ya furta. Madalla da matar Sadiq, ina fatan hakan ya ɗore. Kawai kawai ta ɗaga masa ta miƙe tana son zuwa toilet, ya taimaka mata. Tana shiga ya baro sashin ya nufi waje saboda bugun da ake yi. Yana zuwa ya iske Malam Garba da kula, ya sa hannu ya karɓa abincin da aka kawo musu. Bayan sun gaisa ya masa ihsanin ya wuce. Lokacin da ya dawo har ta shirya cikin atamfa mai kalar kore da fari, ɗinkin ya yi mata cas. Bayan sun yi kalaci ya zaga da ita ta ga yanayin gidan.
Babban falo ne mai ɗauke da manyan kujeru wanda suka cika falon, gefe guda kuma kwaba ce wadda mamma ta yi amfani da kuɗin kayan ɗakinta da ba a siya ba ta yi mata. Turarurruka ne kimanin na 100,000 cif. Daga dama akwai kayan kallo da kayan sauti masu kyau, sai bishiyu guda biyu dogaye da suka ƙawata ɗakin da kuma frame-frame masu ɗaukar hankali. Da kuma wasu tsuntsaye ne, wasu kuma kalaman kwantar da zuciya, sai ƙaton hotonsu da ya ƙawata falon. Daga hagu akwai ɗaki guda ɗaya babu komai cikinsa sai dining. Bisa alamu wajen cin abinci ne, sai kuma ɗakin girki ta gefensa haɗe da ma'adanar abinci wato store. Sai ɗakuna guda uku a jere masu ɗauke da gado da tarkacen kayan mata. Duk abin da ke ɗaya ɗakin akwai a ɗayan. Akwai matattakalar bene a tsakiyar falon wadda za ta sada ka da sashin mai gidan. Idan ka bi ƙofar ɗakin girki akwai hanya siririya da za ta sada ka da wurare biyu, zuwa harabar gidan da kuma garden, lambun gidan, amma a rufe take da makulli. Cikin lambun kuwa akwai kayan itatuwa dangin mangwaro da goba da lemo da sauransu, sai kuma hanyar da ta raba tsakanin lambun da wuraren shaƙatawa kamar wajen training, basketball daga Sadiq ma abocinsu ne da dai ire-irensu, sai wani ƙaton fili mai girma wanda yake maƙotaka da gidan. An yi ƙaramar ƙofa ta shigo ta gidan, a nan Sadiq yake football. Sun gama zaga gidan tsaf suka dawo ciki suka zauna suna taɓa hira, har zuwa lokacin babu sakin jiki tsakaninsu. Musamman zolayar da yake mata yana kiran "Wayyo mamma, ki zo ki cece ni." Murmushi kaɗai take yi tare da sinne kai. Ƙarfe 12 gida ya ɗauki haramar baƙin amarya, ciki har da Lubna. Kanta ya yi masifar ɗaurewa ganin 'yar yarinyar da Sadiq ya aura. Ta sha alwashin ko da tsiya sai ta shigo gidan. Yawaitar baƙi ya sa Sadiq barin gidan, yana mai jaddada mata ƙarfe 4 fa ta shirya zuwa walima. Ƙarfe 3 'yan zuwa gidan amarya suka watse, Tima ce da Sana a gidan suka gyara mata gidan. Suna tsokanar ta akan kukan jiya. Ba su bar gidan ba sai da suka ajiye mata ankon da za a saka zuwa gidan momi nata da na Sadiq sannan suka wuce. Ƙarfe 6 daidai ya shigo gidan, shiru babu motsin kowa. Gabansa ya tsananta faɗuwa, a hankali ya tura ƙofar ɗakin nata. Ras ras gabansa ya yanke ya faɗi. Ba komai ya sa gabansa faɗuwa ba face ganin Safiya cikin shigar lallausar lace wanda ya fito da ita sosai, ta yi kyau na ɗaukar hankali. Yana ƙarasawa ƙamshi ya masa sallama, ya lumshe ido. "My Sabdik, kin min kyau. Kin riga ni shiryawa ko?" Cikin shagwaɓa ta ce, "Ni ɗin, ke fa my Sabdik." Ba ta sake magana ba sai murmushi da take yi a sace, ya san ba tankawar za ta yi ba. Kunyar take ƙara masa kimarta cikin zuciyarta. Kawai sai ya miƙe ya faɗa ɗakinsa. Shuɗewar mintuna 15 ya fito cikin shigar lallausan yadi maroon da hula zanna bukar ɗinkin 'yan Maiduguri. Sai faman sheƙi yake yi, shi ya ja su a mota suka nufi gidan Momi. Yana janta da hira amma ta ƙi sakewa, fargabarta wace tarba Momi za ta yi mata. Suna yin fakin ya buɗe mata, Tima ta taho da gudunta ta janye Safiya. "Oyoyo Anty Sophie. Kula kar ki kayar min da mata wallahi. Kai ya Sadiq, daga auren daga mun kai ta jiya har ta ƙwace ka? Tab, banda kin kawo ta gomashin kalmar yau da na ɓare miki baki na zub da haƙoranki. Ka ma isa cirewa my life haƙora ina wajen?" Cewar Barista Nuruddin kenan da ya ƙaraso wajen. Bayansa Sauban yana ƙyalƙyala dariya. Simi-simi Tima ta bar wajen tana jifan Nur da wani ƙayataccen kallo. Gaisawa suka yi suna zolayarsa, ya ja amaryarsa suka yi sashin Momi. Da sallama suka shiga ɗakin, cike yake da manyan mata jigaggu. Kowacce tana wace waccan. Cikin nutsuwa suka gaishe da Momi, ta amsa a gwasale, jikinsu ya yi sanyi. Ba kamar Safiya da har wani gumin wahala ne yake tsatsafo mata. Can Hajiya Kilima ta muskuta tare da yamutsa fuska. "Wai Hajiya Kundum, kina nufin ki ce mu wannan tsamomuwar kamar kaza ita ce matar Sadiq ɗin? Hmm. Kin dai gani. Yara ne ka haifa ba ka haifa halinsu ba. Ana ga yaƙi suna ga ƙura. Shi dai hangen dala ai ba shiga birni ba.
Ki dai taya ni dubawa, wai wannan abar ce matar Sadiq. Babban takaici na ubanta talaka ne, talakan ma mai wai malamin makaranta. Kai, Hajiya Kilimat, an kashe ni wallahi. Ga ta kamar za ta yi abin arziki, amma abu ne a lulluɓe, wai kaza da gashi. Wannan da ba a san asalin babela ba a ce daga Masar take. Ke ma da ke kundum, wa ya aike ni balle ya ga na daɗe? Ki yi fatan Ubangiji ya yi miki gyaɗar dogo, sama ‘ya'ya ƙasa ‘ya'ya, in kuwa ba haka ba, wallahi kika yi saki, kya yi saki na dafe. Sadiq ya ɗago kai, idanunsa jajir, ransa na suya. Murya a cushe ya furta, "Momi, dakata." Sadiq, ban haifa wa Safiya kai ba, idan an fa ƙarfi na a aurenka, ai ba za a hana ni magana ba. Ke kuma na dawo kanki, Safiya kike ko Sofiya? Tsabar kwaɗayi da cusa kai, an manne min yaro. Kin ga ɗa shar kin maƙale, ke da kwaɗayin iyayenki. To wallahi ki sani kin yanko wa kanki da danginki kazar wahala. Ke da kwanciyar hankali abadan a gidan aurenki. Gaba ɗaya ɗakin ya ɗauki shewa. Ya yi maman Sadiq. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.